Cewa a ci gaba da rabon shinkafar da mai girma Sanata Barau ke samarwa a Kano ta Arewa, mutanen karamar hukumar Gwarzo sun ce sun ji sun aminta. Kano ta Arewa a ban masa kayansa ce, duk kuma wanda zai yi gigiwa da firita na gallafirin neman wannan kujera, ya sani cewa duk abin da aka yi shamuwa watan bakwai ne jaza mata.
La ilaha illallah Muhammad, ai godiya ake son barka. Ce ake baba mai tafi su ce suka duk buƙatar sanata da ya zo da ita alkuran suna shirye su do or die, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Ai ban taɓa ganin mutumin da yake da dimbin masoya kamar Sanata Barau ba. Malam, shi haka Allah yi shi, masoyi na ƙauye da na birni san sa suke, idda ba a zaɓe ba san sa ake, idda ba a zaɓe ba ma kyautata.
Akwai inda kake ba mu labari ka je wata majalisa ka ji ana cewa duk wanda ya fito neman kujerar sanata to babu shakka zai ji ba daɗi a hannunsa, ina ne nan?
To ka rage maganan ma Kabiru, Gwarzo ne. Na je Gwarzo a wata majalisa wajen wani mai shayi. Kawai sai na ji wani ina cewa yanzu Kano ta Arewa in aka samu wani ya ce ina neman kujera irin ta Sanata Barau, ai ba da umarni za mu yi danginmu da 'ya'yanmu duk su tsine masa albarka. Na ce a Gwarzon? Suka ce a Gwarzon. Suka ce ai yanzu a Gwarzo in dai mutum ina so ya ga tsinuwar uwa da uba, ya ga tsinuwar dangi, ya ga tsinuwar 'yan uwa, to ice yana buƙatar kujerar Sanata Barau Jibrin Maliya. Dan ka
Kana nufin mai girma Sanata Barau yana da ƙarfin tauhidi?
Akwai tauhidi. Ai sanata da a wa'azi ya zo na gaya kai sanata da a zamanin annaba ya zo sahabi ne fa. Billahi azimin sahabi ne. A wannan lokacin kuma sanata da zai koma harkar wa'azi da tafsiri, duk wayannan malaman na ƙasar nan yan bogi Qur'ani ya buge saboda tauhidinsa da imaninsa.
Shi ma da ake kunci shine jagoran shirin, ni ko Kabiru nake.
Ya zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata. Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Wato a tarihin rayuwa lokaci-lokaci ne ake samun shugabanni da ke zama fitila a cikin duhu. Shugabannin da ba su tsaya kan magana kaɗai ba, sai dai zuba ayyukan alkhairi kamar ruwan sama mai albarka da ke sauka a gonan manomi domin samun yabanya. Wanda irin wannan matsayi ne al'umma Kano ta Arewa ke kallon mataimakin shugaban majalisar dattawa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya wajen hidima da ɗawainiyar al'umma a kowane irin zamani. Wanda in zaka duk inda ka zaga a yankin Kano ta Arewa ba abin da ke toroko illa tsirin buhunan shinkafa da yake rabawa ta ko ina ga mutanensa. Lamarin da ya sa a wannan rana SLA Jamilu Dan Kuda Kabo ya zo yana cewa hakika shugaban kirki kamar ruwan sama yake, idan ya zo kowa na amfana ba tare da yin bare ba. Yana mai cewa wannan magana ta yi daidai da abin da ake gani a yanzu. Kasancewar tallafin shinkafa mai girma Sanata Barau ya leƙa gidan kowa. Ya ratsa tukwane ya shiga zuciya al'umma ko ina ana godiya. Yana mai cewa a irin wannan lokaci ne ake tantance zuciyar shugaba na gari. Domin lokacin da wahala ta zo wasu shugabannin kan kulle ƙofofinsu, amma wasu kan zama tamkar bishiya mai sanyi domin al'umma su laɓe musamman a lokacin rana.
Tsarin nashi na rasa wani irin tsari ne Kabiru, ka je ka ga shinkafa idda ka ga ba da kuɗi aka sayi ta ba. Kuma wannan shinkafa kowace local government 44 ba na kaiwa ba Kabiru. Abin ya bani mamaki, ya firgita ni, ya sa ni tunani a wannan tsari.
Me ya burge ka a tsarin kai mamaki?
Alhaji Kabiru, to tsari ne kowace local government da tsarinta da adadin buhuhunan da za a bata. Ga ma'aikata masu kula da wannan tsari, a kai maka shinkafa, a bawa kuɗin motar da za ta kai shinkafa, masu aiki a basu kuɗin saukewarsu. Kabiru, wa yake irin wannan a tsarin jihar Kano gaba ɗaya?
Me yake da hankalin mai girma Sanata Barau kullum ya ga al'ummar jihar Kano a cikin annuri?
Abin da ya ji hankalinsa shine jin daɗin jihar, kwanciyar hankalin jihar, yadda garin zai zama a ce gari ne kowa ina cikin kwanciyar hankali. Ya za a yi mutane su zama cikin nishaɗi da jin daɗi a wannan azumi mai albarka. Shine Kabiru wannan mutum ya fito da wannan tsari. Tsari na kowace lokal gama da adadinta da wanda za su komai fa sai dai a kai ma kawai ɗauki saka sunan wannan tsarin. Zuba a tukunya, wanke, zuba sa a baki lokaci. Kai Kabiru, ni mutum irin Sanata Barau ma a rayuwata ban taɓa ganin irin. Malam, kowa a cikin jin daɗi. Local gamma sai murna ake, local gamma sai jin daɗi ake, ko ina sai jin daɗi ake Kabiru. Wannan mutum sanata ya zama sanatan duk duniya.
Wai shi me yasa bai yadda ya ji da ya tara ya ɗebe kowa ba?
To ai saboda jin kai da tallafawa mutane da tausayi da yake zuciyarsa. Ai babu wani mutum mai tausayi a cikin masu mulkin ƙasar nan irin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma ka san da shi da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu duk abin da yake zaka ji ya ce wannan cikin ƙoƙarin aikin Asiwaju ne. To kaga wannan abu ne wannan mutane muke so, wani shugaba ne yake wannan tsari Kabiru?
Wato masoyin shugaban ƙasa ne na gaske.
A masoyin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ne, ba ga a jikin hoton ba da hoton Tinubu da hotonsa. Ice duk a ƙarƙashin jagorancinsa ne, ice in ba Tinubu ba mu. Ice in babu Tinubu ba mu, in babu mu ba ku. Ice ya zama wajibi mu tsaya mu kyautata muku, ya zama wajibi waɗanda suka zaɓi Tinubu, suka zaɓi Sanata Barau, suka zaɓi gwamnatin nan ta Abba Gida Gida, su ma a yi musu.
An ce kayi rangadi a Kano ta Arewa, mai kaji al'umma na cewa kan wannan shinkafa?
La ilaha illallah Muhammad, ai godiya ake son barka.
Ce ake baba mai tafi su ce suka duk buƙatar sanata da ya zo da ita alƙur'an suna shirye su do or die, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Ai ban taɓa ganin mutumin da yake da dimbin masoya kamar Sanata Barau ba. Malam, shi haka Allah yi shi, masoyi na ƙauye da na birni san sa suke, idda ba a zaɓe ba san sa ake, idda ba a zaɓe ba ma kyautata.
Akwai inda kake ba mu labari ka je wata majalisa ka ji ana cewa duk wanda ya fito neman kujerar sanata to babu shakka zai ji ba daɗi a hannunsa, ina ne nan?
To ka rage maganan ma Kabiru, Gwarza ne. Na je Gwarza a wata majalisa wajen wani mai shayi. Kawai sai na ji wani ina cewa yanzu Kano ta Arewa in aka samu wani ya ce ina neman kujera irin ta Sanata Barau, ai ba da umarni za mu yi danginmu da 'ya'yanmu duk su tsine masa albarka. Na ce a Gwarzan? Suka ce a Gwarzan. Suka ce ai yanzu a Gwarzo in dai mutum ina so ya ga tsinuwar uwa da uba, ya ga tsinuwar dangi, ya ga tsinuwar 'yan uwa, to ice yana buƙatar kujerar Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan kalamai ne na teburin mai shayi da wani tebur da wani wata majalisa ta manyan mutane masu faɗa a ji a garin.
To amma kai mai ka tambaye su dalilin faɗin haka?
Suka ce kyautatawa shine in ya samu abu yi musu yake. Kai Kabiru, akwai wasu 'yan takara fa kan layin su da unguwar su ya je titi. Eh, gada. Suka ce to wannan ike wa mutane irin wannan abin gida gida a ba su abinci, wane ne isa ya zo ce yana da buƙata irin ta sanata su bi shi? Suka ce ai buƙata in ka zo ka ce kana son irin ta sanata sai ta tsine maka albarka.
Wato irin al'amarin nan ne tsautsayin ta kafa auren mai jinya neman takara da mai girma sanata.
Wallahi tallahi ita ce tsautsayin ta kaba aure, ai haka tsarin ma yake. Kabiru, yan Gwarza sun ce in dai akan Sanata Barau Jibrin Maliya ne to wallahi sai dai a mutu. Yan Shanono sun faɗa, yan Bagwai sun faɗa, yan Bichi ma sun faɗa, yan Kunci sun faɗa, yan Gara sun faɗa, Kabiru, yan Gabasa sun faɗa, yan Rimin Gado sun faɗa, yan Kaba sun faɗa.
To yanzu ina labarin yan taɓare masu cewa za su yi antifati?
Ah, Kabiru, ai sai dai su iyayen su fati. Kabiru, wannan yadda ake cewa ku iyayen ku fati. Kabiru, ai magana za ka yi wa sanata antifati kuma da kai da Kabiru, ai mutum kamar mutum ne yaje ga gidansa ka je ya samu ubansa da ya fa ina ce Allah ya ne maka albarka. Ai ka ce ba ka son sanata kamar haka ne.
Subhanallahi.
Wannan shine tsari sanata kafa.
Wato ƙoƙarin a dawo da shi ƙasa kamar dawo da Kano ne baya baki ɗaya.
Kabiru, dawo da arewa baya ne. In ka ce wai Kano wani zance kake yanzu, ba kana aka raba shinkafa gaba ɗaya ba? Ai in ka ce kana son sanata i baya to kamar so kake arewa ta danko. Kabiru, shi ka Noto Development Commission fa. Noto ɗin arewacin Najeriya ne. Akwai Zamfara, akwai Sokoto, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Kaduna, akwai wani duk gasu nan wannan garuruwan.
Ga jami'a ta zamani University Science ba?
To ga wannan university da aka kawo, Kabiru, a wannan local government. A ba Kabiru, ai sanata sai dai ka ce Allah shi ma albarka. In ka ce baka sanata iyayenka su tsine.
Me yake ƙara burge ka kake fatan 'yan siyasa su koyi da mai girma sanata?
Abin da nake so koyi imani, ka yadda da kaddara Allah shi yake ba wani katon banza ba. Ka yadda da cewa ba mai baka sai dai Allah. Ka yadda da cewa kai dan mutane kake yi ba dan ka yadda dan Allah kake ba dan mutane ba. Dan ka
Kana nufin mai girma Sanata Barau yana da ƙarfin tauhidi?
Akwai tauhidi. Ai sanata da a wa'azi ya zo na ga kai sanata da a zamanin annaba ya zo sahabi ne fa. Billahi alazimin sahabi ne. A wannan lokacin kuma sanata da zai koma harkar wa'azi da tafsiri, duk wayannan malaman na ƙasar nan yan bogi Qur'ani ya buge saboda tauhidinsa da imaninsa.
Likitima da ake kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Ya zama shagon